Assalamu alaikum jama'a. To, jiya an nuna mana wannan azzalumin munafiki, wato Prime Minister na ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya fito ya yi wani jawabi ga addinin Musulunci, inda ya haɗa da 'yan sunna da kuma 'yan Shi'a. To, 'yan sunna, ku saurara ku ji, lokacin da muke goyon bayan ƙasar Iran, kuke ta zagi ma comment section, kuke cewa bai kamata mu goyi bayan ƙasar Iran ba. Shi yasa muke gaya muku cewa waɗannan azzaluman ba su san Shi'a ba, ba su san Ahlus Sunna ba, ba su san Kala Kato ba, su ba ruwansu. In dai har kai kana sallah, kai musulmi ne, to su dukkanin ku ɗaya ne. Wannan mutane da tun lokacin da ƙasar Iran ta yi jawabin cewa ta kai hari a cikin biro ɗin shi da shi da mukarrabansa, aka daina ganin shi. Kwasam jiya muka ga cewa an haɗo wani bidiyo na AI, saboda wannan intelligence artificial ne, ya fito yake jefa waɗansu munanan kalamai ga addinin Musulunci, waɗanda muka san cewa idan har musulmanmu na duniya sun ga wannan bidiyon, ya kamata su maida ma ƙasar Isra'ila raddi. Sannan kuma ya kamata a ce duk ƙasar musulmi wadda take da ambassade ta ƙasar Isra'ila, ya kamata a ce a yi expulser ta, ta daina aiki a cikin wannan ƙasar. Ga abin da yake faɗa: "Cette barbarie de l'islam radical chiite comme sunnite menace aujourd'hui le monde entier. Nous sommes au cœur du Moyen-Orient. On ne peut pas dire stop, ça va finir. Il faut frapper encore, frapper." Wato yace wannan ba zan iya faɗa shi ba gaskiya, kamar yadda na karanta shi, ku karanta da kanku. Jama'a, ya kamata musulman duniya gaba ɗaya duka mu kuma bayan ƙasar Iran. Ƙasar Iran ita kaɗai ce take nan tana kare mutuncin addinin Musulunci, ita kaɗai ce. Bayan ita kuma wace ƙasa ce? Ku gaya muna wace ƙasa ce. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace. Amma wannan mutumin hito shi AI ne, ba shi ne ba, shi fa ya mutu. Benjamin Netanyahu ba a cikin doron duniyar nan. Assalamu alaikum jama'a. Wato idan Allah ya nuna muna ƙarshen wannan yaƙin tsakanin ƙasar Iran da kuma azzaluman ƙasashen, nan zuwa gaba duk ƙasar da za ta yi niyyar ta kai ma ƙasar Iran farmaki, to dole sai ta yi tunani so dubu kamin ta kai ma ƙasar Iran farmaki. Saboda yau Iran tana nuna ma duniya cewa za a kawo mata farmaki, amma kuma ita farmakin da za ta kai sai ya fi na makiya tsanani da kuma wahala. Wato hukumomin ƙasar Iran sun zo sun wallafa yau cewa za su tura waɗansu manya-manyan missile daga cikin wasu missile ɗinsu wajen kala huɗu a cikin ƙasar Isra'ila da kuma sansanonin sojojin ƙasar Amurka waɗanda suke cikin ƙasashen Larabawa, kamar yadda aka rubuta shi. Le CGRI annonce le lancement des missiles Emad, Qadr, Khaybar, Shekan et Fatah lors de la 34e vague de l'opération Vraie Promesse 4. Wato jama'a, da ana nuna muku yadda ƙasar Isra'ila ta zama a yau, billahi lazi sai Isra'ila ta baku tausayi. Yau Isra'ila gara ma Gaza da ita. Waɗannan gidajen da kuka sani masu kyau innan, waɗannan hanyoyin masu kyau, billahi lazi yau idan an nuna maka su, billahi ba za ka iya sanin su ba. Gidajen ma kamar gidan wanda yake tsaye shine zaka gane shi. Waɗansu gidajen ma sai ka ce ma wanda aka yi duniya ma ba a taɓa gina su ba. Yadda Iran ta tarwatsa ƙasar Isra'ila gaba ɗaya. Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Allah ya kama mu ƙasar Iran. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vamos! Jama'a, ku zauna cikin shiri. Sabon shugaban ƙasar Iran yana cikin cikakkiyar tsaro dumu-dumu, saboda yau a cikin ƙasar Iran sojoji manya-manya waɗanda suka fi kowa training a cikin ƙasar Iran, waɗanda suka fi kowa sanin me ake ce ma yaƙi, waɗanda suka fi kowa sanin ƙasar da kuma tunnel-tunnel, ɗakunan ƙasa, su ne suke tsare da shugaban ƙasar Iran sabo wanda aka ɗora, wato Mujtaba Ali Khamenei, kamar yadda aka rubuta shi. L'unité d'élite iranienne NOPO, la plus redoutable et mieux entraînée que les gardiens de la révolution, est dorénavant chargée de la protection du guide suprême. Le nouveau guide suprême iranien, Mujtaba Ali Khamenei, est invisible depuis sa nomination. Il est une cible pour les États-Unis et Israël qui ont pour objectif de changer de régime en Iran. Wato suka ce ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suke nema inda za su ga wannan bawan Allah. Sai dai kuma ba su sani ba, saboda wannan mutumin an ɓoye shi. Iran yanzu ba za ta yi sakacin cewa zai fito ya yi magana. Yanzu duk lokacin da zai yi magana, rubutawa ne yake yi. Mai karanta ya zo ya karanta a TV. Amma shi yana nan ƙasa yana ba da umarni abin da ake yi. Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama, Allah ya ci gaba da kama ma ƙasar Iran.
Saboda haka shugaban ƙasar Iran sabo yana cikin tsaro dumu-dumu. Assalamu alaikum jama'a. Wato billahi lazi ƙasar Iran tana nan gaba ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila wahala. Musamman ƙasar Amurka, tun da aka kafa ƙasar Amurka ba ta taɓa samun wata ƙasa a doron duniyar nan wadda ta bata wahala kuma ta sa ta asara kamar ƙasar Iran. Wato jiya ƙasar Iran ta tarwasa wannan jirgin da kuke gani wanda ake kira ravitailleur a cikin jihar Iraq, wanda yau hukumomin ƙasar Amurka sun fito sun wallafa suka ce wani jirgin su ya samu matsala ya tarwatse. Sun ƙi su faɗa cewa ƙasar Iran ce ta tarwatsa, saboda suna ga cewa idan sun faɗa haka kamar suna ba ƙasar Iran nasara, kamar yadda aka rubuta. Le CENTCOM confirme que quatre de ses six membres de l'équipage à bord du KC-35 qui s'est écrasé hier en Irak sont décédés. Les opérations de secours se poursuivent pour les deux autres. Wato wannan jirgin da ƙasar Iran ta tarwatsa, sannan mutum shida ne a cikin shi. Mutum huɗu sun mutu, mutum biyun kuma ba a san inda suka yi ba. Wannan jirgin dai shine yake ba ƙananan jirage waɗanda suke kai farmaki abinda ake kira kerosene, shine yake ravitailler insu daga sama. To su biyu ne, gudan ya wuce, gudan kuma ƙasar Iran ta tarwatsa shi. Jama'a, billahi lazi ƙasar Iran tana nan ga yi abinda duk cikin duniyar nan babu wata ƙasa wadda ta taɓa yi ma ƙasar Amurka shi. Allah ya ɗaga addinin musulunci a sama, Allah ya kama mu ƙasar Iran. Ku gaya mu ra'ayin ku a comment section, Allah ubangiji ya samu. Assalamu alaikum jama'a. Yau porte-parole na commandement in CENTCOM na Amerika ya fito ya yi wani jawabi inda yake ƙaryata hukumomin ƙasar Iran da cewa sun tarwasa wannan babban jirgin ƙasar Amurka wanda ake kira USS Abraham Lincoln. Ya fito ya ƙaryata, ce ƙarya ne, wannan jirgin yana nan. Mu kuma mun san cewa tun lokacin da aka fara wannan yaƙin, wannan jirgin yana juya wani babban role a cikin wannan yaƙin. Tun lokacin da hukumomin ƙasar Iran suka fito suka ce wannan jirgin sun tarwatsa shi, ya daina aiki, tun lokacin nan ne ƙasar Amurka ta fara samun matsala, Isra'ila da kanta ma ta fara samun matsala. Wannan mun san cewa wannan jirgin dai Iran ta ji mishi rauni sosai, sai dai kuma su sun fito yau sun ƙaryata, suka ce har yanzu jirgin yana aiki, wanda ba su kawo bayanai ba, sannan kuma ba su kawo preuve na jirgin inda yake cewa gashi yana aiki, kamar yadda aka rubuta shi. Porte-parole du commandement central américain: les allégations du corps des gardiens de la révolution selon lesquelles le porte-avions Lincoln aurait été pris pour cible et touché sont fausses. Le porte-avions Lincoln poursuit sa mission dans la région pour soutenir l'opération contre l'Iran. Wannan ƙarya ne, ku kawo muna preuve. Muna buƙatar mu ga preuve, muna buƙatar kuma mu ga jirgin da kanshi. Iran da lokacin da take ta tarwatsa shi ta hiddo preuve, kuma ta hiddo ta kawo preuve in jirgin gashi inda aka ji mishi rauni. To ku kuma ku kawo naku. Ba za su iya fitowa su faɗa su ce da gaske ne ba, saboda suna ga idan sun yi haka kamar sun kama ƙasar Iran, sannan kuma sun ba ta ƙarfi. Abraham Lincoln da ya daina aiki. Eh, ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ya sa mu dace. Allah ubangiji daga addinin musulunci a sama. Allah ya kama ƙasar Iran. Assalamu alaikum jama'a. To mu dama mun san haka za ta faru. Wato hukumominmu na Niger sun yi condamner l'Union Européenne game da kalmar da ta furta akan cewa a saki Bazoum. Kamar yadda aka rubuta shi, le Niger condamne le paternalisme et l'ingérence de l'UEFA dans l'affaire Bazoum. Wato abin da mutane ba su gane cewa shine, shi dai Bazoum wa'adin mulkin shi ya zo ƙarshe, saboda le 2 avril ne mandat shi za ta ƙare. A duk lokacin da kuma mandat shi ta ƙare, babu zancen koda ya an sake shi ya dawo ya ce a shi ai yana bisa karagar mulki. No, shi yasa ne suke so su yi duk yadda za su yi domin su sa a sako shi. Sannan kuma kar ku ji tsoro 'yan Nijar, waɗannan Turawan ba za su taɓa zakkuwa da bindigoginsu wai su ainihin su zo su ce za su yi attaquer Nijar. No, za su yi passer par les proxy, za su yi amfani da waɗansu shugabannin azzaluman waɗanda dama karnukansu ne, kamar su Patrice Talon, su Alassane Ouattara da sauransu, da kuma waɗansu karnuka daga 'ya'yan Niger waɗanda suke goyon bayan Turawan. Gare su da su ne za su yi amfani domin su harzika muna ƙasa. Sannan kuma kun ga irin wannan masifar da take faruwa tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasashen Turawa. Kun ga cewa Iran ta daƙile duk wani man fetur bai shigowa.
An san cewa Niger tana tono man fetur. Shi yasa suke so su yi profiter da wannan abun domin su zo su ci gaba da samun man fetur da kuma uranium a cikin ƙasar mu ta Niger. To kwalelen ku, insha Allah Niger dai kun gama samun wani abu a cikin ƙasar mu ta Niger. Ku ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu dace, sannan kuma ku ci gaba da yi ma ƙasar mu Niger addu'a. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum jama'a. Yanzu yanzu muke samun labarin cewa shugaban ƙasar Amerika ya zarce hukuncin cewa zai tura sojawan shi ta hanyar ƙasa a cikin ƙasar Iran. Wannan mun san cewa zai tura su ne a hanyar mutuwa, saboda duk wanda ya je mun san cewa ba zai dawo ba. Daga wanda aka kashe sai kuma wanda ya zamanto prisonnier, wato za a kama shi prison. Sannan kuma tsakanin su ma sojawan, tsakanin su ma da kansu babu jituwa, saboda akwai waɗanda suke kuka suke cewa idan sun she cikin ƙasar Iran sun san cewa ba za su dawo da rayuwarsu. Wannan magana ta gaskiya ce. Kun san cewa ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila sun yi amfani da hare-hare na sama domin su kawo ƙarshen wannan milki na hukumomin ƙasar Iran, inda ba su yi nasara ba. Sannan kuma Iran take koya musu zama, sannan kuma take nuna musu ga yadda ake yin yaƙi ta hanyar sama. Har yanzu fa jiragen ƙasar Iran ba su fara shiga cikin wannan wasar. Kawai missile missile ne Iran take amfani da su har yanzu. A lokacin da za ta tarwatsa duk wani air defense na hukumomin ƙasar Amurka waɗanda suke cikin ƙasashen Larabawa da kuma air defense na ƙasar Isra'ila, lokacin nan ne shugaban ƙasar hukumomin ƙasar Iran za su fito da jiragen su na yaƙi. Nan ne za su nuna cewa su ma suna da ƙarfi, abin da ake kira la force aérienne. Jama'a, mun san cewa waɗannan soja idan sun je ba za su dawo ba. Wannan tabbas haka ne, ba za su dawo ba. Eh, Allah ya daga addinin musulunci a sama, Allah ya ci gaba da kama ma ƙasar Iran. Mu muna goyon bayan ƙasar Iran, nasara ga ƙasar Iran. Ku ga mana ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ina fatan kowa lafiya to masha Allah. Ina muku fatan alkhairi kamar da nake wa kaina. Wai na ga yan gidan layin nan sun yi communication suna cewa matsalar réseau ko mene ko mene ne. To ai kuma matsalar réseau ai ba yanzu da aka same ta ba. Tun da ku hakan nan kuke ko da matsalar réseau. Yau wanda jima shi na ma abuna ya zamanto abin da ya zamanto kai ba shi ko da matsala ta fuskance shi, wai ka ce ka daga mishi kawa. Kai kai, mu tsakanin mu da ku wallahi shi bari da Allah. Duk wanda adda hannu cikin wannan abu galla zaga da kuke ma 'yan Nijar. Wallahi 'yan kamfanukan nan Allah ya haɗiye mun hakkin mu. Ba yau dai muke kira ba, ba yau muke kira ba. A saurare mu, haƙi sauraron mu. Wallahi duk wanda adda cikin wannan cin zalum da ake muna, muna tura connexion. Wani bi ma in ka tura connexion ba ta zuwa. Me yasa? Ba ta zuwa. Inda ya zamanto ba ku da adalci, ba ku da fice, ba ku da tausan talaka. Yau mutum wani ko crédit ya ci cikin layi ko connexion aka tura mishi, shi kun canza connexion ton kun ɗebe ta kuma kuɗi, kun ɗebe kuɗin ku. Inda zaman to kuna makirta. To ta yaya ku ce ɗan Nijar je ganin ma tausan ku? Kun ga tausan ɗan Nijar ne? Wallahi mu Allah shi ya saka muna. Ba mu ci da hakkin ku ba. Mun jima muna kira ku ka sauƙi, ku ka sauƙi. Wannan ma mu mun jima cikin rashin wanga connexion naku. Inda kuke sata kuma abin da kuke bi da kyau. Me yasa ko babu connexion kuna ɗaya mutum connexion ishi? Radda duk kuke ba da bonus ran nan babu réseau ga mutum. Me yasa? Ba za ku son ku yi ma wayo. Kenan kun ɗauki 'yan Nijar inda kuka sani da kuna yi kuna abin ga kuma su ne yanzu. Allah ya sa mu dace. In dai ba a biya kuɗin nan ba nan ko in dai ba ku gyara ba, wallahi za ku gyara lahira. Kawai za ku gyara lahira insha Allah. Mu dai mu yahi ba. Wallahi mu yahi ba. Babu radda muna sa kuɗi, mu sa kuɗin mu, mu yi zuwa muna ƙwadago muna tura ma 'yan gida kuɗi ba su samu. Wanda a gida idan ya zama to kun ka ba su bonus vendredi ko mercredi ko lundi babu réseau. Wai yanzu ku fito ku ce saboda yanzu kuma réseau ya ƙara tsanani, ku ce kuma wai matsalar réseau, matsalar réseau ai kullum cikin ta kuke, cikin ta kuke. Babu duk babu inda ya zama to aka irin wanda kuka ma Niger, babu duka Africa. Babu shi ne, babu gari ne. Ban taɓa ganin inda aka ce ya in mutum ɗauki crédit in kai tura connexion kuma a sauya shi a maishe shi crédit shi ku tura mai sauran abin ne. In ba Niger ba, ina ne ake wannan abu? Allah ya sa mu dace. Mu dai muna kira a gyara. Eh, muna kira a gyara. Hakkin ɗan Niger dai. Wallahi ba za mu taɓa yafiya ba. Yafiya ita ce ta yi ma ɗan Niger yawan da ɗan Niger ko an ɗauki ɗan Niger sha sha sha. Bai sa aikin da shi kai ba. Saboda ɗan Niger ya zama to sarki hankuri. Komi aka yi a ɗan Niger shi hankuri. Komi aka yi ɗan Niger shi hankuri. Kuma babu wanda ake zalunta kamar ɗan Niger. Wallahi mu dai ba za mu taɓa yafe kwandalan mu ba. Kawai. Kuma 'yan Niger wanda ke aiki ke da wifi zone a quartier, ku zan ɗauka wifi uku, dala 20. In baka san wifi zone baka tambaya mece ce wifi zone. Dala 20 kana da plus 1 giga.
Eh, dala 20, 40, 50, 100. Ku bi wifi zone ku zan sawa. In kana da wifi zone cikin quartier, eh, yau da gobe ciyan milliardaire kowa zaka ɗauka shi. Ku tai ku research menene ake cewa wifi zone. Kowa shi tambayi wifi zone, ku sa wifi zone, ku ƙyale musu abin su. Har da Allah kamar ɗauki.